Zirin Gaza na nuni da cewa an ruguza sama da rabin gine-ginen da ke yankin tun lokacin da Isra'ila ta kai wa Hamas farmakin farko. Binciken da BBC ta yi ya gano gidaje da unguwanni da makarantu da kuma gonakin da abin ya shafa.
Over the past fortnight alone, more than 1,500 buildings
Wakiliyar BBC ta ce cikin makonni 2 da suka gabata, sama da gine-gine 1,500 ne aka ruguza a kudancin birnin Khan Yunis. Isra'ila dai ta kafe kan hujjar cewa tana kare kanta ne da har-haren da take kaiwa saboda Hamas na buya bayan fararen hula. A karon farko sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa sun malale ramukan ƙarƙashin ƙasa da ƙungiyar Hamas ta gina a Gaza da ruwan teku. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce an ɗauki matakai don yunƙurin gurgunta ƙarfin Hamas da take da shi a ƙarƙashin ƙasa. Ta ce an gudanar da ingantaccen bincike kafin kwararar ruwan tekun don tabbatar da cewa ruwan sha da ke ƙarƙashin ƙasa bai gurɓata ba. Shugaba Biden ya ce ya yanke shawarar yadda zai mai da martani kan harin da mayaka da ke samun goyon bayan Iran suka kai, inda suka kashe sojojin Amurka uku a Jordan ranar Lahadi. Sai dai bai yi ƙarin bayani kan tsare-tsaren nasa ba, amma ya zargi Iran da samar da jirgi mara matuƙin da aka kai harin da shi, duk da cewa Tehran ta musanta hakan.
He's come under pressure from some Republicans to hit Iranian targets.
Wakilin BBC ya ce yana fuskantar matsin lamba daga 'yan jam'iyyar Republican da ya kai wa Iran hari kai tsaye, amma gwamnatinsa na ƙoƙarin ganin cewa rikicin Gabas ta Tsakiya bai ƙara faɗaɗa ba. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian ya ce dole ne a samar da wasu hanyoyin warware rikicin cikin lumana. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba ta da niyyar janye sojojinta daga Gaza ko kuma sako dubunnan Falisɗinawan da suke fursunanta, lamarin da ya jawo cikas ga batun sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. Kalaman nasa na baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce kungiyarsa na nazarin shawarar da aka gabatar bayan tattaunawa a birnin Paris, inda ya kara da cewa zai ziyarci birnin Alkahira domin tattaunawa kan lamarin. Ɗaya babban ƙungiyar da ke ɗauke da makamai a Gaza, Islamic Jihad, ta ce ba za ta shiga wata tattaunawa kan 'yan Isra'ilan da aka yi garkuwa da su ba, sai sojojin Isra'ila sun janye gaba ɗaya an kuma tabbatar da tsagaita wuta a Gaza. Amurka ta ce za ta sake ƙaƙabawa masana'antar man fetur da iskar gas ta Venezuela takunkumi a cikin watan Afrilu, a lokacin da wa'adin dakatar da takunkuman da aka sanya a baya zai ƙare, matuƙar shugaba Nicolas Maduro bai janye matakin da ya ɗauka na murƙushe 'yan adawa ba.
Last year, the US began easing some of its sanctions on Venezuela after the government.
Wakiliyar BBC ta ce a bara gwamnatin Amurka ta fara sassauta takunkuman da ta kakaba wa Venezuela bayan gwamnatin ta amince duk ɗan adawan da aka hana takara a zaɓe ya fito ya ɗaukaka ƙara. Amma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce kame 'yan adawa da kuma hana 'yan takara shiga zaɓen shugaban ƙasar na bana ya saɓa wa yarjejeniyar da aka kulla a Barbados a watan Oktoba. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Gaza, inda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta janye dakarunta daga Gaza ko kuma sakin dubban fursunonin Falasɗinawa ba. Abinda ake gani ya kawo cikas ga yiwuwar sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kalamansa na baya-bayan nan na zuwa ne a yayin da shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh ke cewa kungiyarsa na duba shawarar da aka gabatar bayan tattaunawa a birnin Paris, inda ya kara da cewa zai ziyarci birnin Alkahira don tattaunawa a kanta. Fatan da ake yi na yiwuwar kulla wata sabuwar yarjejeniyar a Gaza na karuwa bayan tattaunawar da ta gudana tsakanin ƙasashe masu shiga tsakani a birnin na Paris. Tsarin yarjejeniyar dai shine a dakatar da faɗan ya zuwa makonni 6 da kuma sako fursunonin yaƙin da har yanzu ake riƙe da su a Gaza da za a yi musayar su da dubban Falasɗinawan da ake riƙe da su a gidajen yarin Isra'ila. Amma kuma yayin yin watsi da jita-jita game da ƙungiyar Hamas, Mr. Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da faɗa da ƙungiyar a Gaza har sai burin Isra'ila ya cika.
אני שומע אמירות על כל מיני עסקאות, אז אני רוצה
Ya ce na ji maganganu game da yarjejeniyoyi daban-daban.
Ina son in bayyana ƙarara, ba za mu kawo ƙarshen yaƙin ba tare da cimma duka burinmu ba. Hakan na nufin kakkaɓe ƙungiyar Hamas tare da dawo da duka fursunonin yaƙin da tabbatar da ganin cewa Gaza bata sake zama wata barazana ga Isra'ila ba. Ba za mu janye dakarun IDF daga zirin Gaza ba, kana ba za mu sako dubban fursunoni 'yan ta'adda ba. Babu wani abu mai kama da wannan da zai faru.
מה כן יקרה? ניצחון מוחלט.
A halin da ake ciki, wani sabon hoton da ya bayyana daga tauraron ɗan adam daga zirin Gaza ya nuna yadda fiye da rabin yawan gine-ginenta suka ruguje tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da yaƙi a can. BBC ta gano gidaje da unguwanni da makarantu da kuma gonakin da hare-haren suka shafa. Ta kuma ce gidaje fiye da 1,500 ne suka ruguje ko lalace a birnin Khan Yunis na kudanci a cikin makonni 2 kacal. Yanayin ta'annatin a yankunan tashe-tashen hankulan abu ne da ba a taɓa tsammani ba. Isra'ila ta kafa hujjar kai hare-haren nata ne akan cewa saboda ƙungiyar Hamas ta makale a cikin yankunan fararen hula.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. A yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta kaddamar da kwamitin mutum 37 da zai bayar da shawara kan sabon mafi ƙanƙantar albashi a ƙasar. An kaddamar da kwamitin ne a yau Talata a fadar shugaban ƙasar da ke birnin Abuja, inda kuma tsohon shugaban ma'aikata na ƙasar Bukar Aji ya zama wanda zai jagoranci kwamitin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ne ya kaddamar da kwamitin mai mutum 37 da zai tattauna da masu ruwa da tsaki ya kuma bayar da shawara akan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar. A jawabin da ya gabatar a wurin, mataimakin shugaban ƙasar ya ce kaddamar da kwamitin abu ne da ya tabbatar da alkawarin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi na inganta jin daɗin ma'aikata.
We have identified the need for the review of the national minimum wage and to consider a minimum wage level that can alleviate the sufferings of the people.
Mun gamsu da cewa akwai buƙatar sake nazari akan ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasa da kuma samar da mafi ƙarancin albashi da zai sauƙaƙe wahalar jama'a. Kwamitin ya ƙunshi duk masu ruwa da tsaki, kuma domin tabbatar da nasarar aikin, shugaban ƙasa ya bayar da umarnin cewa dole ministoci da shugaban ma'aikatan tarayya su halarci dukkan zaman kwamitin. Idan kuma akwai kwakwaran dalilin rashin zuwa, to manyan sakatarorin su suna iya wakiltar su. Haka kuma ana sa ran gwamnonin jihohi su halarta da kansu ko kuma mataimakansu su wakilce su. Ina fatan sakamakon tattaunawar ku zai samu karbuwa ga dukkan bangarori. Matakin da gwamnati za ta ɗauka bayan gabatar da rahoton zai kai ga majalisar tarayya a matsayin kudirin doka, wanda kuma za a yi wa kyakkyawan nazari da tantancewa kafin ya zama doka.
Will undergo thorough legislative scrutiny before being passed into law.
Comrade Nuhu Toro shine babban sakataren ƙungiyar kwadago ta TUC, kuma yana cikin shugabannin kwadago da suka halarci kaddamar da kwamitin. Ya ce yanzu haka 'yan kwadagon sun canza matsayarsu akan buƙatar farko da suka gabatar ta neman a biya ma'aikata ƙarancin albashin naira 200,000 saboda yanayi da ya canza. Domin haka ne ma ya ce sun yi kyakkyawan tanadi na fuskantar zaman tattaunawar.
Abin da za ka siya a watanni 3 da suka shige da naira 200,000, ina tabbatar maka yanzu ba za ka iya siyan su ba. Da haka ƙungiyar kwadago na TUC da NLC za mu kaddamar da namu ƙaramin kwamiti da je kai mana bincike kwakwara akan ƙaramin ma'aikaci da shi da mai ɗakinsa da akalla yara huɗu, nawa ne zai iya isar su a wata. To wannan bincike da a yi shi ne za mu tafi da shi domin mu gabatar da tabbatar da cewa mun kare haƙƙin ma'aikatan Najeriya.
Kamar kuna ganin wannan abu ne mai yiwuwa ko a 200,000 da kuke cewa, domin yanzu haka ana magana ƙarancin albashi na naira 30,000 waɗanda akwai jihohin da har yanzu ba 30,000 ɗin suke bayarwa ba. Idan an same shi a matakin tarayya, kuna ganin zai yiwu a matakin jihohi?
To ai shi yasa gwamnonin jihohi kamar Anambra, Osun, Bauchi da dai sauransu suna wakiltar gwamnoni daga kowane geopolitical zone, an ɗauko gwamna guda domin kada daga baya mun tattauna ya mana kamni da badi. Saboda haka ina da yakini insha Allah wannan karan abin da suka yi dama tunda tare da su za a yi tattauna.
Kwamitin bayar da shawara akan sabon mafi ƙarancin albashi na Najeriya dai ya ƙunshi wakilai daga ɓangaren gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da 'yan kasuwa da kuma ƙungiyoyin kwadago. Kwamitin zai tattauna ya kuma bayar da shawara ne akan abin da ya kamata a tsayar a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar, wanda a halin yanzu doka ta kayyade a matsayin naira 30,000.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Jigawa kwamishinoni da shugabannin hukumomin gwamnati suka sanya hannu kan wata yarjejeniyar da za ta tabbatar da sun yi aiki tukuru. Ƙarƙashin yarjejeniyar, a wani sashi a ofishin gwamnan jihar zai riƙa bibiyar ayyukan kwamishinonin Bayan wata 3 don ganin ko sun cimma abin da ake buƙata ko a'a. Honorable Sagir Musa Ahmed shine kwamishinan yaɗa labarai da matasa da raya al'adu na jihar, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Alkawari da aka ba mutanen Jigawa, daidai gwargwado Allah ya sa an yadda za a yi a cimma waɗannan manufa. To a irin haka ne aka zauna aka raba shi, kowace ma'aikata aka ware daga cikin 12 point agenda da kuma 156 commitment na mai girma gwamna a ranar inaugural speech din shi, aka ware ma kowace ma'aikata haƙƙinta a wurin ɗabbaka waɗannan abubuwa. So a irin haka ne yau mai girma gwamna ya zauna da duk mai ruwa a tsaki tsakanin ministries, departments and agencies na government da ke jihar Jigawa, aka yi signing performance bond da kowane kwamishina da kuma shugaba na hukumar gwamnati ya sa hannu a wurin da suna cewa zai iya ƙoƙarin shi tabbatar cewa ma'aikatar shi ta ba da gudunmawa ta wurin tabbatar da waɗannan abubuwa da ya shafi ma'aikatar ta, kamar alhaki ne da yake kan kowace ministry, kuma shi shugaba na wannan ministry ya sa hannu da niyyar cewa zai yi aiki tukuru da shi da ma'aikatan da suke ma'aikatar shi don cimma wannan muradu na gwamnati.
Wato kamar alkawari ne ko yarjejeniya ce kenan kuka sanya hannu?
Yau kamar haka ne.
To amma me bambancin sa da wanda kuka sha rantsuwar kama aiki kuka sa hannu yayin da kuka kama aiki a matsayin ku na kwamishinoni?
To ka san daga ran da ka zo ka ɗauki alkawari cewa za ka yi aiki tukuru a matsayinka na kwamishina, to an baka dama ka tafi tsawon shekara 4 kai ka gabatar da aikinka. To amma wannan aikin da ake yi, akwai abu da ake so a tabbatar da shi, shine bibiya, waiwaye a dan tafiya. Yadda Allah ya baka alhakin mulki, to kuma ka iya duba duk wata 3 gwamnati za ta zo ta duba ta ga me aka cimma, me ba a cimma ba, kuma me za a yi. To shine wannan abin da aka yi.
Amma ga kwamishinan da ya gaza kaiwa gaci ko yin abin da ake tsammanin zai yi, me zai faru?
To ai ita wannan takarda da kowane kwamishina sa hannu ta nuna cewa duk inda aka samu kwata 2 ka kasa performing Bayan wata 3 aka zo kwamishina ya gaza, aka ƙara zuwa wata 3 ya kasa gazawa ba tare da wani dalili ba na abin da ya sa ya gaza, kuma wannan sai shi da kanshi ya yarda cewa zai iya aji aiki.
Wato wata uku uku. Kake cewa kamar mutum ya sallama kansa, za a sallami mutum ne ko mutum shi zai bar aikin bayan wata 3 idan ya gaza cimma abin da ake so?
To wannan kuma wannan abu ne.